Gagarumar zanga-zanga ta balle a Kwara State yanzu haka, biyo bayan tsadar man fetur daga 600 a jihar zuwa 1200. Kamar yadda kuke gani a cikin bidiyon nan, gashi nan mutane sun hana movement, duk wasu motoci sun tsaya, NAPEP da sauran kuma mutane a ƙasa kaɗai ake tattaki. Bari ku ji kaɗan daga ciki.
Oh, my people, they are stopping everybody. They say there's no movement again. That they are suffering. They can't be buying fuel 1,200 per liter. It's too much.
Muku labari ya koma gajere, a halin yanzu fa matatan man fetur ɗin Aliko Dangote ta ce ta tara mai, a yanzu haka NNPC kawai take jira. Inda 'yan kasuwanni da dama suke jiran farashin da Aliko Dangote zai saki domin su siya daga hannunsa su siyarwa da al'umma. Sai dai kash, man sai ya fara biya ta NNPC sannan kuma 'yan kasuwanmu za su iya siya na Najeriya. Inda hakan mutane suke tunanin cewa dole fa akwai corruption a cikin wannan lamarin. Allegedly.
Dillalan mai masu zaman kansu, independent marketers, suna cewa kai suke jira ka ba su notice na lokacin za a fara ɗaukan man da farashin nan. Me zaka ce da su?
Ai ka san yanzu sabon tsarin da aka yi shine za a bamu, in an haƙo man za a bamu shi a sai mana da shi a naira, mu kuma mu ɗauki fetur mu ba da shi a naira.
Me yasa ku ba ku saka baki a batun farashin nan?
Ai ka san wannan sa farashin mai aiki ne wanda yake na gwamnati in ya zo ga zancen na fetur na.
In taƙaice muku, ko da mai ya fito daga matatar man Dangote, to ba fa shi yake da alhakin saka farashi ba, gwamnati ce take da alhakin saka, wato NNPC, domin an sa Aliko Dangote sharaɗin dole fa ko da ya tace man nan NNPC zai siyarwa, su kuma su saka farashi su siyarwa da 'yan kasuwan Najeriya, wato gidajen mai kenan. In taƙaice muku labarin nan haka dai, wace shawara za ku ba gwamnatin Bola Ahmed Tinubu da duk wani mai ruwa da tsaki akan NNPC?
Subscribe my YouTube.